A'udhu billahi sami'ul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. Na farko dai, sunana Ahmed Musa Mashi, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu buƙata ta musamman na jihar Katsina, wanda suka shahi kurame, makafi, guragu, kutare da masu ciyan laka. Sannan kuma ni ne kuma wazirin makafin Katsina, kuma shugaban ƙungiyar makafi ta ƙasa reshen jihar Katsina. Na farko, mai girma Minista Sadiya Umar Faruk, minista ta ba da agaji da tallahi, ta zo nan Katsina gabatar da wasu ayyuka, wanda ta gabatar da ayyuka wanda sun kai akalla wajen kala huɗu zuwa biyar. To na cikinsu akwai wanda aka taɓo mu masu buƙata ta musamman. Generally aka ce a Katsina za su samu tallahi mutum 7,000 daidai, maza da kuma mata. To ta ce masu buƙata ta musamman suna da kula ta musamman wadda za a ba su, suna da 20, kashi 20 daga cikin wannan 7,000 da za a ba da a jihar Katsina. To wannan 20% ɗin nan muka duba muka ga cewa to muna da mutum 1,400 wanda za a ba mu, wanda mu ne masu buƙata ta musamman wanda suka shahi wa'annan a ɓangarori namu na masu buƙata ta musamman guda biyar wanda nake jagorancin su. So laran da ta kaddamar da su, ta ce kada wanda ya hito daga nan, kada wanda ya hita daga nan ofis ɗin da aka kaddamar da wannan abu a can sabuwar gidan gwamnati. Ta ce kada wanda ya hita sai an ba kowa kuɗin shi. Ta kaddamar da wannan abu daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 na dare. Ta ce saboda sakamakon hadari, to ita ba za ta tsaya ba, amma dai ta kaddamar da mutum 10. Cikin mutum 10 nan kuma inda muka ƙara tabbatar cewa da mu a ciki, to wanda aka kaddamar har akwai masu buƙata ta musamman daga cikin wanda ta fara kaddamarwa da su. So saboda haka bayan ta tahi sai magana ta canza, kiɗa ya canza, rawar ma kuma ta canza. Sai aka ce ai kowa ya hita sai gobe Juma'a za a faɗi mana wuri da kuma lokaci inda za a kira mu a ba mu wannan mutanenmu wannan tallafi na 20,000 20,000. To ranar Juma'a muka ji shiru ba a tuntuɓe mu ba, Asabar muka ji shiru ba a tuntuɓe mu ba, haka Lahadi, haka Litinin, haka Talata. To sai wajen Laraba ina nan zanne sai na ji an kira ni ta waya daga can, aka ce daga nan sabuwar gidan gwamnati. Sai na ce na'am. Aka ce kai ne Ahmed Musa Mashi? Na ce eh. Shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta ƙasa reshen jihar Katsina? Na ce eh. Aka ce to ka zo ga wani list nan wanda aka turo daga Abuja na mutum 30 wanda za a ba da tallahi. Na ce to mu muna da mutum 1,400, na ji an ce 30. Aka ce in dai zo. Na tashi na je sai na ga an bani wannan list. To shi wannan list din dama ƙungiya ta ƙasa JONAPWD, ita Joint Association kenan ta ƙasa, dama ta umarce mu tun nan baya da wata 2 ta hannun coordinator wanda ke kula da a shiyar arewa ta Najeriya, jihohin arewa ta yamma ta Najeriya. Ya kira ni ya ce mu ba da sunan mutum 30 za a ba da wani tallahi wanda ba mu san ko meye lokacin za a ba da ba. Muka rubuta sunayen mutanen mu 30, muka tura mai Sakkwato, daga Sakkwato ya tura su Abuja. To su ne aka dawo da su nan Katsina, aka ba mutum 30 ba ɗaya ma yanzu aka ba da 30 ba ɗaya, tun daga yau an gama sallamar kowa, mu ne masu buƙata ta musamman an gama sallama. Saboda haka wannan mutum 29 su muka sani kuɗaɗensu sun zo hannunsu. So bayan haka nan mun ci gaba da korafi, shi mai girma a shugabanmu wanda mai girma gwamna ya bashi SSA for Disabled Matters, to ya kira shi, ya je ofis ɗin shi ya same shi, ya ce ya mai koken cewa ranka daɗe, akwai tallahi da za a ba da a nan jiha, muna da mutum 1,400, amma dai yanzu gashi mutanenmu ba a ba su wannan kuɗaɗe ba. Mai girma gwamna ya mana alƙawarin cewa a in Allah yarda za a sake duba wannan magana tamu, saboda mu dama mun sani mai girma gwamna bai san wannan abun ba, mai girma gwamna ba sa hannun shi a cikin wannan abu. Saboda haka muna ƙara kira Ga shi mai girma gwamna, Right Honorable Aminu Bello Masari, Dallatin Katsina, Matawallen Hausa, da ya ƙara sa baki ya roƙi wannan ofis ɗin, ko kuma ya sa wannan ofis ɗin na Abdulkadir Mamman Nasir da a cika mana wannan sauran figures ɗin nan namu da muka rasa, wato mutum 1,370 kenan wanda muke bin bashi yanzu, muke neman a kira mu, mu kira jama'a mu da ke ƙananan hukumomi 36, 34 da ke wannan jiha, da mu kai sunayensu a biya su, domin a mu ma kanmu mu hita zargin cewa ana ganin kamar mu aka ba kuɗaɗen nan, mu da ke nan hedikwata mu manya, 'yan ƙanana suna can suna ganin mun hau kansu mun taushe su. So saboda haka muna kira ga mai girma gwamna da ya sa baki, ko kuma ya kira mu, ko kuma ya kira Mamman Nasir da ya ba shi umarnin cewa ya ba mu wannan figures ɗin mu je mu ciko su ƙananan hukumomin nan 34 domin a sallami mutanenmu. Wannan shine kiran mu ga shi mai girma gwamna. Assalamu alaikum.